Barka da warhaka jama'a, a yau shirinmu na yau, yadda za ka koyi HTML. Menene HTML? HTML yana da muhimmanci sosai don koyon HTML. Idan kuna son gina gidan yanar gizo, ba za ku iya gina ɗaya ba idan ba ku san HTML ba, saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata don koyon wasu harsunan da ake amfani da su don haɓaka yanar gizo. Domin ka koyi HTML, akwai wani application da zan nuna muku, na ajiye muku link ɗin a description, yadda za mu koya muku kullum da kaɗan kaɗan, kullum muna koya muku. Domin neman application, bari a nuna muku application ɗin. Ga shi nan, wannan shine application ɗin TrebEdit. Shine application, na ajiye muku link na application a description. Zan koya yanzu kamar haka, za mu shiga cikin application ɗin kawai, za mu buɗe direct. Ya kawo. Kuma application ba wai sai ka buɗe mar data ba komai, kawai za ka yi abunka offline ne, sai ka gama project naka za ka yi ɗaura ta online. Yanzu abun da za yi, saboda na dama na yi amfani da shi, abun da za ka shiga cikin nan menu, ka danna cikin workspace. Abun da za yi yanzu, da yake wannan ni na fara, to bari in ƙara muku sabo yadda za ku fahimta. Abun farko abun da za ka yi shine za ka zo ka danna plus icon wannan. Sai za ka zo ka danna new project. Sai za ka buɗe folder ka sabuwa. A misali, bari mu buɗe Juddum Teach. Sorry, Juddum Teach. Sai mu danna save. Gashi nan mun buɗe file namu Juddum Teach. Abun da yanzu za mu zo mu shiga, za mu shiga cikin file ɗin Juddum Teach. Already mun shiga. Abun da za mu yi, za mu ƙara danna wajen plus icon na ƙasan nan. Da mu zo wajen new folder. Da mu danna new folder. Abun da yanzu za mu yi shine first cost. First class. Saboda shi in kai haka .html, da zaran ko in kai haka ba zai yi ba ne, baya son amar gap. To akan kamar gap shine za ka zo ko da za ka ɗan haɗa shi haka. In ka ga hakan ma ba za ka gane ba, shine za ka yi bashi rata kamar haka. To shi wannan sai in ka gama rubuta sunan file wanda kake so ka rubuta, sai ka sa dot, shine comma kenan. Abun da za sa shine za ka rubuta HTML. Za ga zai kama daidai wannan tambarin shine na HTML. Amma da zaran kana canja, ka ga zai kama wani abu daban kamar folder haka, shine za ka danna HTML, sorry, TML. Sai ka danna, da zaran kana danna save, already yayi saved. Da ka danna ciki, za ka shiga ciki. Yanzu abun da za mu yi shine coding yanzu kamar haka, kawai already ya dawo. To in kai bai dawo ba, za mu iya goga, bari mu goge gaba ki ɗaya sai mu gwada ma da a gabanka da idonka. Farko za ka ga za mu bar doctype, wannan doctype already, bari mu goge mai gaba ki ɗaya yanzu zama. Da farko ne za ka zo already gashi nan komai open tag da close tag nashi duk akwai. Da zaran kana danna open tag, sai ka rubuta doctype, doctype, doctype. Da zaran kana rubuta doctype, da zaran sai ka gaba da gap ka rubuta HTML, sai ka danna close bracket nasu. Already ya kama. In kana so ka goge mai gaba ki ɗaya wayannan. To doctype ɗin ba muhimmanci bane, ba dole sai ka sa ba, kawai dai na example ne. Yanzu abun da za mu sa shine za mu zo HTML za mu rubuta. Sai da zaran muna danna close tag, da zaran muna yi zai ƙara maimaita kalan shi. Yana maimaita kalan shi, sai mu zo mu danna nan mu saukar ƙasa. Sai mu zo saura heading, sai HTML heading, sai mu buɗe, mu ƙara buɗe open tag.
Sai mu rubuta heading, head. Da zarar muna rufewa kawai ya gaba, kun ga yayi wannan nashi, yayi replacing na wannan wajen. To abun da za mu ƙara yi shine za mu ƙara bashi saukar da shi ƙasa. Za mu zo mu rubuta title, title namu kenan. Title. Da zarar muna rufewa kaga yayi wannan, sai mu bar nan, sai mu zo daidai wajen head wannan, akan head wannan mu ƙara sauka ƙasa. Yanzu abun da za mu shine body. Abun da zai cire mana a yanar gizo shine muna so wanda za mu sa a ciki. Shine yanzu abun da za mu yi open tag, body, closing tag, sai mu saukar da shi ƙasa. Yanzu abun da za a yi shine yanda za mu sa title namu already yanzu. In kana so, in ka yi coding naka, in kana so ka ga inda ka yi abun da ka yi, da ka zo ka yi save wajen kamar memory nan, za ka zo wajen da nuna kamar play wannan, kana dannawa zai kama. Already yanzu ba abun da muka yi shine ya kawo mana fari sal blank haka ba komai. Babu, kaga file namu shine first class. To idan muna so mu canja wannan abun mu sa abu daban, me zamuyi? To shine yanzu za mu nuna muku yadda za a yi. Za ka zo ka shiga tsakanin title, tsakanin su za ka rubuta, a misali me za mu rubuta ma, bari za mu rubuta HTML, bari za mu rubuta bari Juddum Teach. Juddum Teach shine title namu. Da zarar muna danna save, muna play, sorry, ya shiga wani waje daban ne. Gashi nan inda muke da farko. Da zarar muna danna play, kun gani ba? Ya kama na Juddum Teach. Za mu iya canja ma in mun so. Za mu iya buga ma Umar Algoni. Muna danna save, muna danna play. Kun ga ya canja Umar Algoni. Yanda za ka shine title kenan. Na biyun shi kenan shine za ka zo wajen body. Body. Abun da za ka yi shine a wajen body. Abun da za yi farko dai za mu yi heading. Akwai heading. Shine za mu yi opening tag, sai mu danna H, sai 1, sai mu ƙara closing tag. Kaga already yayi replacing nashi. Abun da za mu yi shine wannan shine this is heading. A misali bari mu rubuta this is heading. This is heading. Da zarar muna danna save, muna danna play, already kun ga ya kawo mana rubutun this is heading, ya mana printing nashi amma manya. To muna so mu yi rubutu ƙanana, ya za mu yi? Shine yanzu za mu nuna muku. In kana so yanda za ka yi rubutunka, za ka mai da rubutunka ƙanana, shine za ka danna open tag, sai ka danna P. P kenan tana representative na paragraph. Paragraph. Kun gane? Sai mu danna close tag. Already yayi, ya zama opening, kowane opening tag yana da closing tag, shi yasa da zarar kana yi zai closing nashi. Okay. Abun da za mu yi shine this is paragraph. This is paragraph. This paragraph, this heading. To shine abun mu. Kaga yanda ya cire wannan rubutun shi ƙanana, wannan rubutun shi manya. To akwai wani kuma za mu iya ƙara P, another paragraph, another paragraph, paragraph, another paragraphs. Da zarar muna danna save icon, sai mu danna play. Already ya mana printing. In kana son ka koya HTML, ka dinga bibiyan mu, ka danna mana subscribe button, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa in kana so kowane bidiyon mu da muna sakewa ya dinga zuwa ma. Sannan ka yi sharing nashi zuwa social media saboda abokanka su ma su gani su ƙaru su amfana. Saboda yanda za ka gina Yanar gizonka. Yana da muhimmanci sosai don ka gina yanar gizo. Shi yasa. Sai wassalam.